Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gurin ya bari Haruna ya bi bayansa, kawai sai na tsinci kaina da watsa mata kallon banza, a fusace na bar gurin. Gimbiya Lawisa a sanye ta nufi sashen Yarima saboda tana tsoron abin da zai biyo baya. Tana tsoron ya sake tuzarta ta irin na kwanakin baya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 31. Da na shiga falon, samun sanai a tsaye a tsakiyar falon yana zagaye. Guri guda na samu na tsuguna a gefe na sunkuyar da kaina ina addu'ar Allah ya sa kada ya tozarta ni a gabanta. Dan na fahimci take-takensa kamar so yake tozarta ni a gabanta. Bai ce da ni komai ba, ya zauna a kan kujera tare da yin wani irin zama. Ƙafarsa ɗaya ɗauka ya ɗora a kan ɗaya. Haƙiƙa zamansa ya yi kama da na ƙasaita da nuna isa. Ta ƙasan ido nake kallonsa yana girgiza ƙafa yana latsa waya. Haka ta shigo ta same mu ta nemi kujera ta zauna. A sace nake kallon su, falon yayi shiru na kimanin minti 10, bai ce da kowa komai ba, yana can yana ta aikin latsa waya. Ita kuwa da na kalle ta a sace nake kallonta, na ga alamun tsoro da fargaba a cikin idanunta. Kaina na mayar ƙasa ina jin wata iriyar faɗuwar gaba, ni da ita dukanmu abu ɗaya ne yake damunmu. Lawisa, me Sumayya ta yi miki wanda za ki sa Buba ya dake ta? Jiki a sanye ta ce, laifi ta yi min shine ni kuma na yanke mata wannan hukuncin. Ba kwanaki na yi miki magana akan hakan ba? Ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwa. Cikin dauriya ta ce, na so na yi mata hukunci da kaina shine ta yi min gardama. Wannan dalilin ne yasa na kirawo Buba ya koya mata hankali tunda ita ba ta da mutunci. Da sauri na ɗaga kaina na kalle ta, ta watsa min wata iriyar harara. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina jira na ji abin da zai ce. Me ta miki? Abin da nake so na ji kenan, ya faɗa hankalinsa yana kan wayarsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, yau kimanin tsawon wata guda kenan ina aiko ta ta kawo maka saƙo. Ashe ba ta kawowa, sai ta je ta zubar a wani guri. Ɗaya daga cikin bayina ta shaida min haka, ko da na tambaye ta ba ta yi min musu ba. Ta tabbatar min da cewa gaskiya ne, al'amarin ya ɓata min rai sosai, shine dalilin da ya sa na yanke mata wannan hukuncin. Kallo na shiga yana gyaɗa kansa ya ce, wato ke ba za ki daina shiga abin da bai shafe ki ba ko? Me kike nufi da abin da kike aikatawa? Ke kowa ba ki yarda da shi ba. ‘Yan uwana zargin su kike yi, ke fi cancanta na yi zargi tun da ke ce bare a cikinsu, amma na amince nake tarayya da ke ban nuna miki komai ba. Tashi ki fita ki bani guri, bana buƙatar sake ganin ki a gurina don na gaji da abin da kike min. Kallonsa nake ina so na yi magana ya ɗaga min hannu, fuska a murtuke ya ce da ni, bana buƙatar sake ganin ki a sashena, kada ki kuskura ki sake zuwa sashena. ‘Yan uwana nawa ne, idan kashe ni suka yi babu abin da ya shafe ki, don haka tashi ki fice min daga falo. Cikin tsawa da kyara yake min wannan maganar. Jinayi gwiwata ta yi sanyi, ruwan hawaye ya taru a cikin idanuwana. Ni ina zan kai wannan wulaƙancin da wannan mutumin yake min? A sanyaye na miƙe na nufi ƙofa, zuciyata na yi min wani irin mugun zafi. Ina fita daga cikin falon hawaye ya wanke min fuskata. Haruna ne ya tare ni, guri muka samu muka zauna, sai da na ci kukana na ƙoshi kafin na shaida masa duk yadda muka yi da shi. Cikin tausayi da taushin murya Haruna ya ce da ni, ki daina kuka, kada ki jawo kanki ciwon kai, ni wallahi na ji daɗi ma da haka ta faru. Yanzu abin da nake ganin zaki, ki je can sashin Mama Fulani, ina nufin mahaifiyarsa, ki shaida mata dukkanin abin da yake faruwa, tunda kin san Hausawa sun ce, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Hanci na shaƙa na miƙe tare da faɗin, ai dama dole ne na je na sanar mata, domin kada wani abu ya zo ya faru daga baya ta zo ta zarge ni da aikata wani abu. Miƙewa Haruna ya yi tare da faɗin, mu je in raka ki ki shaida mata. Tare muka tafi da Haruna muna tattaunawa akan maganar.
Ta jima kanta a sunkuye kafin ta ɗago kanta daga bisani, ganin ɓacin rai a kan fuskarta ya sa na saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Ta ce, Sumayya, duk na ji bayaninki, kuma haƙiƙa raina ya matuƙar ɓaci da irin wulaƙancin da babana ya miki. Yanzu ina laifin mai kula da kai. Abin da babana ya miki ya matuƙar ɓata min rai, amma ki yi haƙuri Sumayya, za ki ci gaba da yin hidima wa babana. Wallahi ni da ke kaɗai zuciyata ta aminta. Ita kanta yarinyar da zai aura bata kwanta min a rai ba, dan dai kawai babu yanda zan yi ne tunda iyaye sun riga sun shiga lamarin. Sumayya, ki je, zan same shi, zan yi masa faɗa sosai, dole ne ya mutunta ki. Zan kira shi a waya yanzu mu zauna. Ko dabba ai ta san mai mutunta ta kuma ta san mai kyautata mata, barantana mutum. Za mu yi magana da shi kuma zan nuna masa kuskurensa sosai. Ina ƙoƙarin danne damuwar da take damuna, na ce mata insha Allahu zan yi ƙoƙari, zan ci gaba da ɗawainiya da shi da kula da shi bisa umarninki kamar yadda kika umarce ni. Albarka ta ci gaba da sa min sosai kafin daga bisani ta bani umarnin tafiya. Miƙewa na tare da yi mata sallama na fito daga sashen nata. Ko da na fito, Haruna na tsaye yana jira na. Na shaida masa duk yadda muka yi da ita, jikinsa ne na ga yayi sanyi sosai. Ya ce, to shikenan Sumayya, babu damuwa. Sai ki yi haƙuri ki je ki ci gaba da kula da shi. Amma shawarar da zan baki, ki daina yawan sa idanu a kan ‘yan uwansa tunda baya so. Idan da rabon ya sha wahala to ai shi kenan. Duk maganganun da Haruna yake yi shiru kawai na yi ina sauraron sa, amma dai a cikin zuciyata bana jin zan iya zuba idanu wani ya cutar da shi domin amana na ɗaukarwa mahaifiyarsa. Na yi mata alkawari zan kula da shi iyakar bakin ƙoƙarina, menene dalilin da zai sa na zuba idanu kuma a cutar da shi? Ba zan taɓa bari a cutar da Yarima ba, sai dai idan abin ya fi ƙarfina. A waya ta kira shi ta rufe shi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta nuna masa ɓacin ranta sosai akan abin da yake yi wa yarinyar. Mamaki ne ya rufe shi sosai, ashe yarinyar nan zuwa ta yi ta haɗa shi da mahaifiyarsa. Ransa ya yi matuƙar ɓaci sosai. Yarima Ali idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci, ba don komai ba sai don tunanin da yake yi a sanadin zuwan yarinyar gurinsa. Tunda Yarima Ali yake da mahaifiyarsa, wani saɓani bai taɓa shiga tsakaninsu da ita ba sai ta sanadiyar yarinyar. Girgiza kansa kawai ya shiga ba ta haƙuri. Mama Fulani ta ce, haba babana, ai dole ne raina ya ɓaci a kan abin da kake yi. Kullum yarinyar nan na famar ɗawainiya da kai, amma kuma kullum kana faman cizguna mata. Su ‘yan uwan naka da kake fifita su a kanta, ai ba ƙaunarka suke ba. Har yau ka kasa ganewa cewa kullum farautarka suke yi. To matuƙar kana buƙatar farin ciki na, ka mutunta Sumayya. Ba na buƙatar cin mutuncin da kake yi mata, ka canja hali. A jera zuciya ya sauke ya ce, Mama, na ji, na ɗauki laifina, insha Allahu zan gyara kuma zan daina. Ba na son kina fishi da ɓacin rai akan abin da bai kai ya kawo ba. Babana, idan kana so na daina ɓacin rai sai ka daina abubuwan da kake na rashin kyautatawa da cin mutunci. Hannuwanta ya riƙe ya ce, insha Allahu na daina, yarinyar ta dawo ta ci gaba da aikinta, shikenan ko? Mama Fulani ta ce, shikenan, magana ta wuce, na bata haƙuri sosai. Idan an jima da daddare za ta shigo ta baka abinci, kai ma sai ka nemi afuwarta don Allah yana son haka. Da mamaki cike a kan fuskarsa, Yarima Ali yake kallon mahaifiyar tasa. Baya jin har abada zai iya bai ma yarinyar haƙuri akan wani laifi da ya yi mata. Kawai dai ya amsa mata ne don ta kwantar da hankalinta, ta daina ɓacin rai akan al'amarin. To ko da na koma gida, ban yarda na faɗa wa iyayena abin da ya faru tsakanina da Gimbiya Lawisa ba. Kawai dai na shaida musu cewa na yi mata wani aiki ne. Tambaya ta ce, muna nan muna tattaunawa akan maganar ki da Haruna, ɗan gidan Labaran. Ashe dama soyayya ce a tsakaninku baki shaida mana ba. Bayan tafiyarki mahaifinsa ya zo sun tattauna da babanki. Kunya ce ta kama ni a lokacin da nake ƙoƙarin shiga ɗaki, na yi ‘yar dariya tare da faɗin tambaye kenan. Babana da yake zaune a kan darduma ya yi murmushin farin ciki ya ce, Sumayya, na yi matuƙar jin daɗin wannan al'amarin. Na yaba da hankalin Haruna sosai, yana da tarbiyya da kintsi, kuma na yi imani zai riƙe min ke amana.
Wannan dalilin ne ma yasa na amincewa mahaifin nasa, amma na ce masa sai kin dawo na zauna da ke kin tabbatar min da maganar da bakinki. Shiru na masa ina wasa da hannuna, ya ce, Sumayya, ni da ke babu kunya a tsakaninmu, ni ne mahaifinki. Shin ki gaya min kina son Haruna ko a'a? Murmushi ne na ce, eh baba, ina son sa, ina roƙon Allah ya sa shi ɗin ya zamo alkhairi a gare ni. Cike da farin ciki ya ce, amin Sumayya, Allah ya sa ya zama shi ne mafi alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairin, ya sa da mu za a yi. Miƙewa na yi ina jin kunya tare da nauyi na shiga ɗaki. Ina shiga ɗaki kayana na tuɓe na yi shirin wanka. Bayan na fito na shirya na nufi gurin karatunmu. Ƙarfe 5:30 muka taso daga gurin karatu. Lahira na baiwa riƙon jakata ta kai man sashenmu. Kai tsaye sashen Yarima na nufa domin gabatar da aikina. A falo na same shi yana ta kallace-kallacen TV. Gaishe shi ne ya ƙi amsawa. Kai tsaye na wuce kicin domin ci gaba da aikina, inda na je na fara aikin da ke gabana. Tsab na shirya masa abinci na jere masa a kan tire mai faɗi. Ina ƙoƙarin ɗaukan abincin ya faɗo kicin ɗin ya tarar da ni. Gabana ne ya faɗi, na yi saurin risinawa ina gaishe da shi. Sama-sama ya amsa min gaisuwar. Ya ce, yauwa, kin gama abinci ko? Kaina na ɗaga masa alamun e. Ƙirjina kuwa na wata irin matsananciyar bugawa. Wata ‘yar takarda ya ciro daga aljihunsa cikin ba da umarni ya ce min, buɗe abincin. Na buɗe filas ɗin abincin, jikina na rawa. Maganin ya zazzage a cikin abincin tare da umartata, ɗauki cokali. Na ɗauki cokali ya sa na juya abincin gaba ɗaya na mayar da abincin na rufe. Na ɗauki tire ɗin abincin, hanya ya nuna min na fito daga cikin kicin ɗin ina diri-diri. Ya ce, maza wuce ki kai masa. Cikin tsawa yake min maganar. Ya ce, idan kika kuskura na ji maganar nan a bakin wani to sai na kashe ki. Da sauri na shiga hawa benen ina ta faɗuwar gaba har ina haɗa hawa biyu, ina ta saƙe-saƙe a zuciyata tare da shawarwari. Shawarar ƙarshe da na yanke a zuciyata ita ce gurɗewa da ƙafafuna. Nan take na gurɗe da ƙafata sosai na bugu da jikin ƙarfen benen. Abincin gaba ɗaya ya watse filas ɗin abincin miya har jikin rigarsa. Cikin zafin nama ya miƙar da ni tsaye tare da shaƙe min wuyana. Kina sane kika zubar da abincin nan ko? Idanuwana sun ƙwalalo waje saboda tsabar zafin matsa, na girgiza kaina alamun a'a. Hannu ya sa ya tsinka min mari wanda ya sa har sai da hancina ya fashe. Dimnar gajiya a cikin kunnuwana ina kallonsa dishi-dishi a idanuwana yana wani irin huci. Ya sake ɗaga hannu zai tsinka min mari. Yarima Ali ya buɗe ƙofarsa. Ganinta a matse a hannun Modibo ya sa shi ya ƙarasa gurin da sauri yana ƙoƙarin ƙwace ni daga hannun Modibo. A duk iya ƙoƙarin da Yarima Ali yake na karɓar ta, Modibo kuma sai sake matse ta yake a hannunsa. Cikin ɓacin rai Yarima Ali ya ce, Modibo, wai me haka, me taimaka ne kake matse mata wuya? Cikin ɓacin rai Modibo ya ce masa, ka duba jikina da kyau ka gani, yarinyar nan bata san ta ratse na wuce ba har sai da ta haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni, har sai da ta sami nasarar ɓata min jikina da miya. Kallon rigarsa ya ga jikin rigar tasa duk jar miya. Haƙuri ya shiga bashi yana ƙoƙarin cire hannunsa daga matsar da ya min a wuyana. Da ƙyar Yarima Ali ya iya cire hannun Modibo daga wuyana. Modibo ya sake ni, nan take na zube a ƙasa. Sai famar tari nake, maƙogwarona ya bushe. Ina kallon su suka sauka ƙasa a tare. Na sunkuyar da kaina ina ta kiran sunan Allah. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Fatima Habib ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asma'u daga Riyadh take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai AY Film Production ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Aisha Hassan ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Hauwa daga Madina take da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen daga na shida har zuwa ƙarshen namba. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa Za mu fara cire ranakun hutu guda biyu a mako saboda a sami damar zuwan littafin a kan lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu, sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.